Su ɗaliban ilimi albarka ce da su. Ina son ku gane wannan. Ɗaliban ilimi albarka ce da su, ba sa ƙaranci. Mu nan yanzu ai Allah ya taimake mu, yanzu cikin mutum 100 muna da 10 ɗaliban ilimi. Yau ai mun yi nasara. Ai ɗaliban ilimi duk garin da aka samu ƙwaya biyu, ai sun isa su raya garin, saboda in suka ɗauki hannu a da'awar sun ishi garin. To me kake tunani a ce a kowane gari an samu an karantar da su? Amma kamar yadda ka ce, waye ne ya zauna yake karantar da su? The same ɗaliban ilimin ne ake saka su a ruɗu, kuma sai a nuna musu haka ne malanta. Tambayar farko ita ce, aikin ba nawa ba ne ni kaɗai, aikin namu ne dukkanmu. Ni dai ga makaranta na kafa, na sadaukar da kaina zan karantar. Ga bayanan ne ina kawo dalilai. Ni ma abin da nake cewa, lillahi thumma littarikh. Ina yin haka ne don Allah, kuma tarihi zai shaida. Amma daga cikin aikin da kuma za ku taya mu da shi shine ƙoƙarin gayyato da jawo ɗaliban ilimi da ke yankuna daban-daban su zo su koyi waɗannan abubuwa, su koma mabambantan wurare, domin a samu wannan hasken ya kai gare shi. Don wallahi kwanaki mun fara muƙaddiman nan, wasu manyan malamai ne daga Sokoto sun zo sun saje cikin ku nan, ba ku sani ba. Muƙaddima ɗaya biyu suka ji, sun zo ne za su wuce, amma sai da suka zauna suka yi kwana 4. Irin wannan bayanin suka yi cewa ina ne za su samu irin waɗannan abubuwan da za su raya su. Na ce sai a rinka aiko muku a kaset ko CD ko memory, ku rinka ji akalla kuna haska kuwa. Sannan muna zuba waɗannan abubuwan a intanet. Na haka shawara ta ta ɗaya kenan. Shawara ta biyu dangane da tashar Sunna, ni na yi ƙoƙarin da zan yi dangane da tashar Sunna, yanzu ya rage naku ƙoƙarin ku. Sai a samu cikin ku wasu majmu'a sai su je musu da irin waɗannan kasusuwan. Wai kai, me kuke kyama da ba za ku rinka sa mana irin wannan kaset ɗin? Amma kun banni da abin ni kaɗai, to da wanne zan ji? Ko jama'a, ni ne zan yi nan, ni ne zan yi nan, ni ne zan yi nan. Sai a samu wasu majmu'a ku je yanzu, ko kun je ne on behalf of yourselves. Ai wasu ne ke buga musu waya, tension ne musu yawa suka koma suna sa karatu na. Tension ne, ba dan Allah ba ne. Sun ce sai na ba da kuɗi, na ɗibi kuɗi na bayar, suka kisawa. Ba malamin da yake biyan kuɗi kaf. Amma ni da na ce gashi gashi, sai aka ce sai an biya kuɗi, sai aka ce musu ga kuɗin, sai kuma jikinsu ya sanyi. Da asirinsu ya toni, labari ya koma wurin mai tashar, sai kuma ga su a guje sun dawo mana da kuɗinmu, kuma suka kisawa. Waya ake bugo musu ana cewa makiyan Allah ne ku, in ba haka ba dukkan ku kafin ku fara da'awar sunna Albani bai riga ku ba, me yasa ba ku sa karatu? Tension ne musu yawa, ba dan Allah suke sawa ba, dan Allah ba ne. So ni ne zan ta musu magana? Ni abin da nake cewa, ni ban damu da awata sai ta shiga gidan rediyo ba. Don me? Duk wanda ya ji labarin Albani fa ba a gidan rediyo ya ji karatun shi. Shekaru nawa? Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa 1996 ya zo garin nan, yana cewa inda kaset ɗin ka je har abada ba za ka iya zuwa ba. Tuntuni, balle yanzu ga memory, ga internet, ga abubuwa. So ku kwantar da hankalinku. Amma almuhimmu ko magana da na faɗi, lillahi thumma littarikh. Shi yasa ko gana ba da muhimmancin abubuwan da nake faɗi a recording ɗinsu. Ni kuma ina nan ina rubuce-rubuce na, lillahi thumma littarikh. Wata rana za a shaida wai menene kimar abin da wannan mutumin yayi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.